الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjinawa su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin falala da ni'ima, da ya ni'imta mu da ni'imar rayuwa da imani da lafiya da samun dama, muka haɗu a nan masallacin jami'ar ATBU a nan Bauchi domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa a yau 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijira, 24 kenan ga watan huɗu na shekara ta 2022 miladiya. Da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda muke jin bayani akan ƙissar farko cikin Alkur'ani, ƙissar bad'ul khalq, ƙissar farkon halitta, inda Allah ya ɗauko mana bayani akan yadda ya fara halittar Annabi Adam alaihi salam, wanda shine Abul Bashar, da abin da ya gudana tsakaninsa da mala'iku dangane da ilimin sanin abubuwa waɗanda suke bayan ƙasa. Yau za mu tashi daga inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر، فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Allah ce ka tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Adamu, sai suka faɗi suka yi sujada, sai dai Iblis shi ya ƙi kuma ya yi girman kai, sai ya kasance daga cikin kafirai. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cewa yayin da Annabi Adamu alaihi salam ya sanar da mala'iku sunayen abubuwan da su suka gaza faɗa, wanda Allah ya tambaye su na sunayen abubuwan da suke bayan ƙasa, asma'ul ajnas wal ashkhas, sunayen abubuwa da mutane da masu rai da marasa rai waɗanda suke bayan ƙasa, mala'iku da suka gagara ambaton sunayensu, sai Allah ya ce wa Annabi Adam shi ya faɗa. To da ya faɗa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ai na gaya muku cewa ni na san gaibin sama da ƙasa, kuma na san abin da yake wato kuka bayyana da abin da kuka ɓoye. A nan sai Allah ya ce da mala'iku, to ku faɗa ku yi sujada ga Annabi Adam, sujada ta ladabi da girmamawa, sujada ta nuna daraja ta Annabi Adam, sujada ta karɓar kaye cewa Annabi Adam ya kayar da ku. Fasajadu, sai duk suka yi sujada kamar yadda Allah ya umarce su. Wata irin sujada ce? Asalin sujada ma'anarta alkhudu'u wat tadhallulu, shine kaskantar da kai. Wa aqsa ma yakunu min zalika wad'ul wajhi 'ala al-ard. Abin da yafi komi kurewa a wajen nuna kaskantarwa na sujada shine mutum ya sa goshinsa ya taba ƙasa. Ko da goshi bai taba ƙasa ba, ana ce masa sujada. Idan mutum ya sunkuya haka da niyyar girmamawa, shi ma sujada ne. Kamar yadda Allah ce wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar kuna sujada. Zai yiwu a shiga ana sujada irin tamu sujadar? A'a, bi ma'ana ku sunkuyar da kanku sai ku shiga, shi ma sujada ce. Amma sujadar da Tafi kowace girma ita ce sujadar da ake yi, wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman, wanda mutum ya da'u wajhahu ala al-ard, ya da'u jabhatahu ala al-ard, wanda mutum zai dora goshinsa a ƙasa, saboda abin da yafi komi daraja a jikin ɗan adam shine fuskarsa. To mutum ya danna shi da ƙasa, abin da ɗan adam ya fi rainawa kuma a duniya ƙasa, shi yasa yake taka ta, shi yasa duk wata ƙazantarsa a ƙasa yake sawa. To amma kuma sai Allah Maɗaukakin sarki girmansa ya kai ɗan adam sai ya danne wannan fuskar a ƙasa, ba wanda ya isa a masa wannan sai Allah. To sai Allah ya ce a yi hakan wa annabi Adam. Malamai suka yi saɓani, Sa'id ibn Jubair da waɗansu suka ce irin sujadar da suka yi sujada ce ta inhina, sujada ta sunkuye, cewa ku sunkuya ku nuna masa girmamawa. An fahimta ko? Ku risina ku kai cappa. Shine abin da Allah ya sa suka yi wa annabi Adam. Waɗansu kuma kamar Qatada da Alhassanul Basri suka ce a'a, asalin sujada irin ta sallah Allah ya ce a yi. Fasajadu, sai suka yi irin hakan. Don Allah Maɗaukakin sarki a wata surar ya ce fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ku kifu, an gane, ku faɗi ku yi sujada gare shi. Kaga waqa'a, kaga ai ya faɗi a ƙasa ne, ku faɗi ku masa sujada, kaga ba sujada ce ta kusunkuya kawai ba. To kuma wannan shi yafi zahiri, kuma shine tafsirin jumhurin malamai cewa asalin sujada Allah ya ce su masa. Amma sujadar ba wai su masa suna nufin bauta wa shi annabi Adam ɗin ba, a'a, suna nufin da'a da bauta ga Allah, amma su nuna girmamawa ga annabi Adam. An fahimci wannan ko? To me yasa Allah zai ara abin da ake bauta masa da shi wa wani? Shine tambayar anan. Me yasa Allah zai ce ai masa sujada, ba zai ce a masa kirari ko a masa wani abun daban ba? Abin da Allah kaɗai ake yi wa sai kuma ya ce a masa. Akwai abubuwa da ake yi wa Allah da Allah ya yarda a yi wa bani Adama. An fahimta? Amma kuma sai ya zama niyyar daban. Wannan abin da Allah ya bayar da dama a yi wa annabi Adam, girman yana koma zuwa ga Allah ne, saboda Allah ne ya ce ai. Annabi Adam bai isa ba ya ce shi ai masa. Don haka yin biyayyar yana komawa ga Allah ne. Shi yasa Iblis da ya ƙi yi sai ya zama wa ya saba wa annabi Adam ɗin ko Allah? Saboda kaga sujada za ta koma ga waye? Ga Allah. Shi yasa waɗansu malamai ma suka ce annabi Adam ya zama kamar alƙibla ne kawai. Kamar yadda Allah zai ce ku yi sujada zuwa ga Ka'aba, kana kallon ɗakin Ka'aba kana sujada, wa ɗakin Ka'aban kai sujada ko ubangijinta? Wa Ubangiji, shine ubangijin ɗakin Ka'aba. Fal ya'budu rabba hadhal bait, ba fal ya'budul bait ba. Amma fa walli wajhaka shatr al masjidil haram, duk inda aka yi sallah ka kalla, amma ba shi kake ba. To irin haka ne Allah ya sa annabi Adam ya ce zama alƙiblar su, su yi sujada wa Allah, amma girmamawar kuma ga annabi Adam. Wasu suka ce a'a, su yi asali su girmama ba wai don alƙibla ba, amma kuma niyyar ta girmamawa Allah suke wa. Shi yasa Allah ya ce ma mana aka an tasjuda iz amartuka, me yasa ba za ka yi abin da na saka ba? Astakbarta am kunta min al'alin, girman kai ne ko kana je ka bunƙasa da har za ka iya yin fito na fito da ni? Kaga duk maganar annabi Adam yana shiru, qala ana khairun minhu khalaqtani, duk maganar da Allah ake, ashe an san sujada in an yi za ta koma zuwa ga Allah ne. An fahimta ko? Malamai amsar da suke bayarwa a nan ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya raba shari'o'i, kowace shari'a da irin dokokinsu. To duk annabawan da suka gabata a shari'o'insu ana yin gaisuwa ta girmamawa ta hanyar sujada, sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikamakin annabawa kuma ƙarshen cika shari'a, sai ce kar a sake sujada wa kowa sai wa Allah. Amma da ana haka. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam iyayensa, duk da cewa annabi ne babansa, ɗan annabi jikan annabi, ya fi kowa sanin wannan, amma yana zuwa ga ɗansa da yake ɗan ya kai darajar da ya kai a masa haka. Allah ya ce wa rafa'a abawaihi alal arsh wa kharru lahu sujjada. Shi ya ɗaukaka iyayen, ya ɗora su akan gadon mulki, amma su kuma sai suka faɗi suka yi masa sujada. Wa kharru sujada, har ƙasa fa suka faɗi. Kar ka ɗauka sujada ta sunkuyawa. Wa kharru lahu sujjada, suka faɗi suka masa sujada. Shi kuma ya karɓi wannan sujada ta girmamawa domin a shari'ar su a lokacin an yarda a yi hakan.
Shi yasa shi da kansa yake fassarawa, ya ce abin da kuka yi yayi daidai, hadha ta'wilu ru'yaya, fassarar mafarki na kenan, qad ja'alaha rabbi haqqan. Kaga ba shi ya ce su yi ba, amma da suka yi sai ya ce musu wannan abin da aka yi yayi daidai, fassarar mafarki kenan. To a shari'ar su an yarda a yi hakan. Inda a shari'ar mu ne, ko mafarki kai cewa ka ga wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin, ka san mafarkin ba daidai ba ne. Amma su a zamanin su haka ake yi. An fahimta ko? To wannan shine abin da malamai suka ba da amsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi a shari'arsa ba wanda zai yi wa wani sujada in dai bil adama ne, sai dai bil adama ya sujada wa Allah kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Mu'adhu dan Jabal, yana dawowa daga ƙasashen wato ahlul kitab, ya ga abin da suke yi wa shugabanninsu, sai ya faɗa yi wa manzan Allah sujada. Manzan Allah ce, me zan gani, yaya haka? Sai ce, ai na ga ana yi wa wasu ne, to wasu ma aka musu, ballantana kai. Sai ce, a'a, ne a addini na ba a wannan, ba wani wanda zai yi sujada wani. Law kuntu amiran basharan an yasjuda li bashar la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da a ce zan ce dan adam yayi wa bil adama sujada, da sai in ce mace ta yi wa mijinta sujada. Amma tun da ban ce mace ta yi wa mijinta sujada ba, to ba zan taba ce kowa kuma a yi masa sujada ba. An fahimta ko? Saboda haka wannan kar ya baku wani iskali. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ubangijin da yake halalta abin da da haram ne, yanzu kuma ya haramta abin da da halal ne. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Shine da ya halatta, yanzu kuma ya haramta. Ba shi kenan magana ta kare ba? Don haka ya ce wa mala'iku ba ma halattawa ya ba fa, umarni ya musu. Don haka saba wa Allah din shine kin yin sujadar a lokacin, yanzu kuma yin sujadar shine saba wa Allah. Allahu rabbul alamin, inna Allah yahkumu ma yurid. An fahimta? Fasajadu illa iblisa, sai suka yi sujada illa banda iblisa. Wanda ya zo mansubun ne saboda istithna'i ne, mansubun ne alal istithna. To ne irin istithna'i ne? Wasu ka ce istithna'un ne muttasil, illa iblis. Kusan istithna'i muttasil ko? Shine wanda za a ce ‘yan makaranta sun zo banda Zaidu. Zaidu kuma ɗan me? Shi ma ɗan makaranta ne. Kun fahimci wannan ko? Yawa, ‘yan makaranta sun zo banda malaminsu. Malamin ɗan makarantar ne? ‘Yan makaranta sun zo banda malami. Malamin shi ma bai zo tare da su ba, amma malamin ɗan makaranta ne? Ba ɗan makaranta ba ne. Amma aka ce 'yan makaranta sun zo banda mutum ɗaya, banda guda ɗaya, guda ɗaya shi ma mai ɗan makaranta ne. An fahimta ko? Wannan shine istithna'un muttasil. Ka ce wasu sun yi abu kaza banda wani, amma wani ma yana cikin su, amma shi bai yi ba ko bai zo ba. Amma in ka ce mutum kaza sun zo banda wane, wane shi kuma baya cikin su, shi ba tafiyar su ɗaya ba, amma dai duk da haka shi ma abin da suka yi shi ma yayi, ko abin da suka yi shi bai yi ba, ko abin da ba su yi ba shi yayi. Shine ma'anar muttasil da munfasil. An fahimci wannan ko? Idan ka ce muttasil shine sai ka ce mata huɗu sun zo banda wance, sai ka faɗi sunan wata, ita ma me mace ce. Sai ka ce mata huɗu sun zo banda Musa, Musa ma mace ne? Ana nufi meye? Shi ma bai zo ba ne, kaman shi bai zo ba ne kawai, amma shi ba irinsu ba. To da Allah ya ce sai suka yi sujada banda Iblis, shi Iblis din mala'ika ne bai yi sujada ba, ko kuma shi Iblis din ba mala'ika ba ne, kai dai bai yi sujada ba kamar yadda mala'iku suka yi. An fahimta? Irin wancan bayani da na muku haka za ku ɗabbaka a nan. Don haka sai Allah ya ce, Allah ya ce wa mala'iku su yi sujada, sai suka yi sujada banda Iblis. Sai wasu suka ce Iblis din ma ashe mala'ika ne, shi ma sai bai yi ba, amma shi ne kaɗai mala'ikan da ya saba. Wannan shine istithna'un muttasil. Wasu malamai suka ce asali shi Iblis yana cikin mala'iku ne, yana bautar Allah, haka fa suka ce, cikin Isra'iliyat suka samu. Shi yasa irin waɗannan labarai, kamar yadda Al-Imam Shaukani cikin Fathul Qadir ya ce galibin su daga Isra'iliyat ne suka samu, cewa da a wannan duniyar an halicci waɗansu jinsi na wasu aljanu wanda suka zo suka yi bala'i, suka yi taɓarna a bayan ƙasa. Sai Allah ya turo mala'iku, cikinsu hadda Iblis, sai suka zo suka yaƙe su, suka kakkashe su, suka yi fata-fata da su. To shi Iblis ya zama shine jagoran bataliyar da aka aiko su yaƙe su. To dai zo yi wannan aiki, sai na ji a ransa, ashe Allah ina da wani muhimmanci haka, ashe na haɗu, ashe Allah har zai tara a ce a irin wannan asamin babba haka, a ce ni ne jagora. Sai na ji a ransa, amma bai faɗa ba. Sai ce, a to inda haka ne, ashe ina da damar da zan miƙe kafa, ni ba kamar sauran ba ne. Amma a ransa ne. Duk waɗanda aka zo da su wannan asamin ɗin, su ba su san yana da wannan manufar ba. Ana fahimta? Shi yasa da ya zo sai ya so Allah, tun daga irin wancan abin da aka masa, sai ya zo cikin mala'iku, sai yana so Allah ya naɗa shi na musamman ya zama shine daban. Sai ga ana so a kawo wani da zai zama zai yi takara da shi, halama ya fi shi. An ce a masa sujada, yanzu da ya kamata wai za a ce ai wa sujada shi. Ana fahimta? Sai ya zama sai Allah ya tsine masa, sai ya fita daga jinsin mala'iku, sai ya koma wani abu daban. Tsine masa da aka yi, sai ya koma aljani. Wannan shine wannan zancen. An ce cikin wannan zance, to ai zance ne. To wannan duk magana ana yi ne akan wannan istithna'un ɗin, ka ce istithna'i ne muttasil. Wasu kuma suka ce mun huta kawai, istithna'i ne munfasil, munqati, ba wani maganar ka ce muttasil. Shi Iblis ɗin nan Allah ya riga ya ga mana shi wani iri ne. Ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Wannan mutum ɗin nan wato yana cikin aljannu. Don haka menene kake neman ƙarin bayani? Sai suka ce wannan aljinnun nan da asali daga mala'iku ne, sai suka zama, sai Allah ya ware su suka yi kaza, daga baya suka zama jinnu, amma ba irin wannan jinnun ba. Ai kaga amsa ta riga ta fito fili. Don haka istithna'i ne a nan gaskiya munqati, asalin sa aljani ne kawai dama tun farko. Wannan ya nuna mana kamar yadda muka faɗa jiya, Allah ya halicci jinsin mala'iku, sai ya halicci jinsin aljanu. Iblis shine babban su, kamar yadda ya fara halittar bil adama ta hanyar Annabi Adam. Don haka su ma Iblis shine babban su. Tun kafin ya yi zuriyarsa shi kadai ne. Annabi Adam dama shi kadai ne ai. Da aka koro su duniya ne sai aka ce walakum fil ardi mustaqar, da ku bil adama da aljanu daga yanzu a ƙasa za ku rayu, kai kai ƴaƴa, kai ma kai ƴaƴa, amma ba'dukum li ba'din adu. An fahimta ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wannan shedan din kar ku riƙe shi masoyi. Sannan wannan shedan din afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya, shi da zuriyarsa, kaga duk ana magana akan shi ne. Sai ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yana ganin ku ta inda ba ku ganin sa. Don haka duk aljanu ake magana, ba jinsin mala'iku ba ne. Su kan mala'iku tsarkakakku ne, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake su da cewa su bayin Allah ne managarta masu girma da daraja. Su ne waɗanda Allah ya bi su da cewa kiramin barara, masu daraja, masu biyayya ga Allah. Su ne waɗanda Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa taɓa saɓa wa Allah abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da aka sa su suke aikatawa. To ta yaya zaka ce kuma daga cikin su ne wani ya kangare? Ai bai zama haka ba. Don haka Iblis shedan ne daga cikin jinsin aljanu, ba daga cikin jinsin mala'iku ba. Aba bi ma'ana imtana'a min al-imtithali bil amr, sai ya kece shi ba zai yi ba. Kamar kai ne kana kallo a idonka, Allah ya ce ayi sujada, sai kowa ya faɗi ya sujada, dukkan mala'iku kulluhum ajma'una. Wasu malamai suka ce wani yanki ne na aljanu ake magana da su, amma tun da Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una, gaba ɗayansu suka faɗi suka yi, illa Iblisa kyam, sai ga Iblis ya yi alif, ce shi ba zai yi ba, yana ji yana gani. To shine Allah ya ce wastakbara, ya yi girman kai ne, girman kai ne ya ja shi, ya zai yi sujada? Allah sai ya ce mishi, wai me yasa ba za ka yi ba ne? Sai ce a asjudu liman khalaqta tina, Taɓon zan yi wa sujada? Sai Allah ce, a to me yasa ba za ka yi sujada ba taɓo ba, alhali iz amartuka, ni na saka? Sai ce abin da yasa shine ana khairun minhu, ni na fi shi ai. Kaga amsa ta fito, ni na fi shi. Kenan wa ya kamata yi wani sujada? Shi ya kamata ka ce mun sujada. Don haka ba mun adalci ba ne. Khalaqtani, kaga kuma ya zuba a nan, ka halice ni. A to tunda ya halice ka, in ya ce kai kawai kai. Khalaqtani minna, ka halice ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, ka halice shi daga laka. To ai wuta ta fi laka. Ka ji mahaukaci, wutar ce ta fi laka. Ai a nan ne Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce ya fahimci cewa Iblis bai da calculation. Wani ai ruwan calculation ne ka ce wai wuta ta fi taɓo, ta fi taɓo ɓarna ba, amma ba za ka taɓa haɗa wuta da wannan ba, saboda taɓo dukkan albarka ta rayuwa a jikinta take, amma wuta kuma fa duk abin da aka sa a ciki sai dai ta masa ɓarna, sai dai a ɗan kara daga nesa nesa. Ƙasa kuma duk abin da ya shiga ciki to sai dai ya fito da abu mai kyau. Shi yasa ɗan adama in ya shiga ciki, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ballantana shuki in aka sa sai dai ya fito wani abu. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadba. Amma wuta duk abin da ya shiga ciki to magana ta kare fa. An fahimta? Don haka Iblis ya ce shi dai ba zai yi ba. Wannan hujjar da ya kawo ba hujja ba ce karɓaɓɓiya. A nan ne aka samu wata ƙungiya ana ce mata 'yan ashaitaniyun. Duniyar nan in kana bincike za ka ga abubuwa da yawa. Wata ƙungiya ce ta fito wai su 'yan neman 'yancin shaiɗan, 'yan neman kare muradun shaiɗan. Suka ce su suna gani ba a yi wa shaiɗan adalci ba. Shaiɗan ya kawo hujjojinsa, Allah bai saurare shi ba. Ya ce shi ba zai sujada ba, an sa shi dole. To ana dole ne? Ya ce shi ba zai yi ba, da aka ce me yasa ba zai yi ba, sai faɗi hujjarsa. An ji hujjar kuma kawai dai ana so a daddanne shi ne kawai, sai aka ce to je kana tsine maka. Sai suka ce to su sun kafa ƙungiya, duk abin da shaiɗan yake so shi kuma su suke so. Yan kare muradun shaiɗan suna nan a shaitaniyun. Inda za ka yi bincike a kansu, akwai su sun fara tushe a America ne, kuma suna nan har a cikin ƙasashen Laraba ma akwai irinsu. Su ne waɗanda suke gani cewa Allah bai yi musu adalci ba, su kuma suna jira in an ji za a ɗago wannan magana. Wato duniyan nan malam, abin da yasa ba za ka ji mamakin ganin wannan ba shine shi kansa ubangidan nasu yanzu a gaban Allah fa, kuma akwai wani abin mamaki ne na Allah da Iblis bai gani ba. Gara gara waɗannan ba su ga abubuwa da yawa ba, waɗannan suna wasa da Allah ne, ba san waye Allah ba. Inda sun san haƙiƙanin Allah, sun san Allah ya wuce wasa. Amma ubangidan nasu a gabansa fa ya san wane ne Allahu Rabbul Alamin, amma Allah ya ce a yi, ya tsaya kyam ya ce shi ba zai yi ba. Kuma har Allah ma ya ce masa, haba Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, abin da na halitta da hannuna, ko don albarkar na halitta da hannuna ba za ka masa sujada ba? Ce a'a, lam akun li asjuda li bashar, ni ba zan yi sujada wa mutum ba. Khalaqtahu min salsal, har yana faɗan ma abu wulaƙantacce daga wani kasko kasko ka haɗa kyam kyam kyam, ina ganin shi ba komai ba, zo in ce mazuya ni ba zan yi ba, ni ba zan yi ba. Allah ce astakbarta, yanzu girman kai zaka mun, am kunta min al'alin, ni ne zaka ɗaga mun kai? Ce ni ba zan yi ba. Duk Allah yana bashi dama ta yadda wai ko da zai ɗan risi ne ya tuna waye yake magana da shi. Kai, Ubangiji yana da haƙuri malam. Wallahi wannan ubangijin ya cancanci duniya ta bauta masa. Inda Ubangijinmu mai gaggawa ne. Haba, haba, mala'iku suna wurin suna ganin sa fa. In an ce a yayyaga shi a cinye shi ɗanye, amma Allah yana gani kuma ba su isa su yi komi ba. Shi kuma yana ja da Allah. Allah yana ce kai, yana ba zan yi ba. Ya ce me yasa ba za ka yi ba? Ya ce kawai ba zan yi ba ne. Kuma ya tsaya yana ta musu da Allah.
Daga baya ce wa Allah, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ni din ka kaga, ara'ait kaga wannan da ka ɗaukaka a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyama. Kawai kai dai in ka gama da ni shine, amma in dai zaka bar ni to za mu zuba da ni da shi. La ahtani kanna dhurriyatahu illa qalila. Zan yi fata-fata da shi, zan wargaza al'amarinsa da shi da zuriyarsa gaba ɗaya, sai ɗan kaɗan, sai wanda za ka iya tsamewa, amma sai na kwashe su. Wutar da kace zan je nan tare za mu je da su, ni ma zan ɗebi rabona. Tsala ce je ka, faman tabi aka minhum, wanda yadda zai bi ka, ka je ka yi ta yi. Amma inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ina da waɗansu bayina na gaske, waɗannan ba za ka iya da su ba, ka je ka yi wa waɗanda za ka iya. Wastafziz man istata'ta minhum. To wannan shine Ubangijinmu, Allahu rabbul alamin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada asbaru ala al-adha yasma'uhu min Allah, ala adan yasma'uhu min Allah. Ba wanda yake haƙuri akan a cutar da shi ya haƙura kamar Allah. Ka tuna da ƙarfi irin na Allah, shine fadul jalali wal ikram, shine dhul quwwatil matin, shine dhul jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Amma ka jiyo yanda yake ja da shedan yana faɗa, shi kuma shedan yana faɗa. To haka ne Ubangijinmu maɗaukakin sarki yake da haƙuri. Kuma haka aka ƙare wannan abun, bai yawan shedan komai ba, ya ce je ka kawai, na tsine maka, fakhruj min haka, fita mun anan, fa innaka rajim, na tsine maka daga yau, shikenan. Allah ka raba mu da shedan. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ce sai ya kasance daga cikin kafirai. Wannan wakana, waɗansu suka ce tun da ma kafiri ne, ma'anan wakana ai wa qad kana qabla zalika minal kafirin, tun da ma kafiri ne. Wasu suka ce a'a, wa kana fi ilmi llahi al-azali minal kafirin, yanzu ne kafircin, amma Allah ya sani cewa dama shi fa kafiri ne, yana dai zaune a cikin su ne, amma Allah ya sani a ilimin sa na gaibu cewa wannan fa ba na kirki bane, amma ba za a gane rashin kirkinsa ba sai umarni ya zo, ga irin ta nan ya bayyana, shine wa kana minal kafirin. Ja mu je.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Na'am.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Me ya faru?
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Na'am.
إنه هو التواب الرحيم.
Ja mu je.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya bada lada. Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya ce sai muka ce da Adamu, ya Adamu, ka shiga aljanna ka zauna kai da matarka.
Kuma ku ci cikin jin daɗi da yalwata daga dukkan abin da kuke so, a duk yadda kuke so, kuma a duk inda kuke so. Amma kar ku kusanci wannan itaciyar, idan kuka yi haka za ku kasance cikin azzalumai. Fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah ya ce sai shaiɗan ya zamar da su, ya zamar da su sai suka ci. Sai hakan ya sa shaiɗan ɗin ya fitar da su daga inda suke ciki. Sai muka ce da su ku sauka kuna matsayin abokan adawa da juna tsakaninku da ku da su, wato aljanu, amma kuna da wurin zama na tabbata da kuma jin daɗi zuwa wani lokaci a bayan ƙasa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Sai Annabi Adamu ya karɓi waɗansu kalmomi daga wurin Ubangijinsa, ya karanta su na neman tuba, sai Allah ya karɓi tubansa ya yafe masa. Innahu huwa tawwabur rahim. Shi Ubangijin nan shine mai yawan karɓan tuba kuma shine mai jin kai. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce duk da haka dai ku sauka gaba ɗayanku daga cikin aljanna ko daga sama. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, yayin da shiriya take zuwa daga gare ni zuwa gare ku, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim, to irin waɗannan babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba sa da bakin ciki. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Amma waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, to waɗannan su ne ‘yan wuta kuma za su dawwama a cikin wutar. To Allah ya ce wa ƙulna ya Adamu, sai muka ce wa Adamu bayan an gama wannan faifai ya ƙare kenan, maganar shaiɗan an gama an tsine masa, maganar mala'iku sun tabbatar da cewa su masu biyayya ne na gaskiya sun yi, maganar darajar annabi Adam ta tabbata. Sai Allah ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Uskun bi ma'ana ittakhidhil jannata maskanan wa makanan lisukna, ka je ka shiga cikin aljanna ka zauna, anta wa zawjuka, da kai da matarka. Wannan anta din wato a abun nan yana kaman taukidi ne na abdamirul mustatir da yake cikin uskun, don a cikin uskun ma akwai anta, amma sai sake ce anta din saboda ina nufi kai din fa ka cancanci ka zauna, wa zaujuka, kai da matarka. Ana ce zaujuka ba a ce zaujatuka. A larabci na fasaha ana ce zauju ba sai an ce zaujatu ba. Mijin zauju, matar ma zauju. An fahimta ko? Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, kuma ku ci yadda kuke so. Ragadan shine hani'an wasi'an, ku ci a yalwace, kar ku ce za ku takura wa kanku, ba economy a aljanna, ba maganan tsimi da dabara saboda gobe za a ci wane ne, kar bako ya zo babu, a ku ci duk yadda kuke so, naku ne ku kaɗai, ragadan kenan. Haithu shi'tuma, duk inda kuke so za ku iya ci, kuma a koyaushe kuke so ku ci. Kuma ku zauna inda ba ɗauke wuta. A'a ba shi ya isa.
Na'am. Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, ku ci a cikin yalwata da wadata da holewa, haythu shi'tuma, a duk inda kuke so kuma a koyaushe kuke so. Shine ma'anan haythu. An gane ko? Ko ina kuke so za ku iya ci, kar ku ce iya nan banda nan banda, ko ina, sannan koyaushe kuke so ku ci. Wala taqraba hadhihi shajara, ga wata bishiya ɗaya nan, ita kar ku zo ko kusa da ita ma. Fatakuna min zalimin, idan kuka kusance ta har kuka ci daga ita, to za ku kasance cikin azzalumai. Fa azallahuma shaytanu anha, sai shaytan ya zamar da su. Azalla daga zallatu ne, azallatu kuma shine alma'siya. To azallahuma bi ma'ana awqa'ahuma fi zalla, awqa'ahuma fi ma'siya, sai shaytan ya zamar da su suka fada cikin laifin da Allah ya ce kar su yin nan. Bi ma'ana fa akala minha, sai suka ci. Allah ce kar ku ci wannan itacen, ku ci ko ina banda ƙwaya ɗaya. Fa akala minha, sai suka ci. Ya aka shaytan ya musu haka? Allah ya gaya mana a cikin Suratul Araf, ya aka yi ne?
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Yawwa yaro.
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين.
Na'am.
إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Na'am.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Sai ya aka yi?
فدلاهما بغرور.
Haka aka yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa azallahuma ɗin nan bi ma'ana fa waswasa lahuma shaytan, sai shaytan ya zo ya sanya musu waswasi, zuwa yayi ya rinka jan su da zancen, ko dai ya zo musu a zahiri ko kuma ya zo musu a ɓoye, ta cikin zuciyarsu ya bi ya shiga cikin jininsu sai sa musu tunani. Wasu malamai suka ce zuwa ya a ɓoye kawai, sai dai su saboda an ce fa waswasa min sharril waswasil khannas, wanda yake ɓuya yana sawa ta cikin waswasi kuma a zuciya ake. Wasu kuma suka ce a'a, ya zo musu a zahiri domin akwai maganar wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin da kuma maganar fadallahuma bi gurur. Ala kulli hal ya zo ya sa musu waswasi, yana rudar da su, ya ce da su abin da ya sa Ubangiji, kun san me yasa Ubangiji ya ce kar ku ci wannan itaciyar? Ayi illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Kun san mala'iku ba sa mutuwa. To ana muku haka ne don kar ku zama kamar mala'iku. Ka san dai ku ba mala'ika ba ne. Mala'ikun nan kun san ran da aka yi su, kun san tun kafin ku zo suna nan, kuma haka za su ci gaba da zama. Ka san kuma yadda aljanna take ba a so a fita. Sai ya ce mishi ba za ku mutu ba, aw takuna min al-khalidin, ko ba za ku taɓa fita ba. Ai sirrin password din zama a nan shine wannan bishiyar. Kawai in kana so ka gano password sirrin, shi yasa ya ce kar ku ci. Ai duk abun bakin ciki yake mu. Suka ce mu din Ubangijin ne dama Ubangiji ya wa kasama ma, sai ce na rantse muku da Allah haka ne abun yake. Inni lakuma laminan nasihin, na zo muku nasiha ne. Fadallahu ma bi gurur, ya dinga yi har sai da wato wannan rudin nasa ya sa wato ya juya su, ya kuma wato ɗora su akan hanyarsa. Shine ma'anan fa azallahum ash-shaytanu anha. Shikenan kawai sai suka ci, fa akala minha, suna ci ko sai abin kunya ya faru. Kawai shine sai Allah ya ce a'a, wa nadahuma rabbuhuma, shine nan ne Allah ya kira su, alam an hakuma an tilkuma shajara, ya muka yi da ku ne kan ba na ce kar ku ci ba? A to ai shedan ne ya ce mana wa aqul lakuma inna shaytan, da ban ce muku shedan kar ku bira sa ba, na ce muku kar ka bari fala yukhrijannakum min aljanna, in ka bar shi sai ya sa ka fita, da ban gaya muku ba. To ai na manta ne, wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya, mantuwa za ta sa a barka. Sai Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a, sai ka fita.
Shine ma'anan faqul abun nan fa aka abun nan Allah ya ce wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Sai muka ce ku fita da ku da shi din dukan guda ku fita yanzu. Da ai su biyu ne kaɗai ake magana. Amma ana akwai ta latifa da Imam al-Qurtubi yake cewa me yasa Ubangiji ya fara magana da annabi su biyu ne? Uskun anta wa zawjukal jannata wa kula min haragadan haythu shi'tuma, kaga dukan su biyu. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin fa azallahuma ash-shaytanu fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu, kaga duk ana ta yi. Amma can gaba kuma saka ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, sai zama da shi kadai ake magana, ita ba a yafe mata ba. An fahimci wannan magana? Ana magana kansu su biyu sai aka koma kan shi shi kadai. Sai aka ce sannan a wani wurin sai aka ce duk tare suka ci, fa akala min ha, duka biyun sun ci. Kuma Allah ya ce alam an hakuma, dukan ku biyu na hana ku. Amma da Allah ya tashi jingina sabo sai ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. She Adamu ya saba wa ubangijinsa, ita ba ta saba ba. Idan kai da matarka kuka yi laifi naka yafi yawa, saboda kai ne mene? Kai ne shugaba. Saboda idan ku biyu aka zuga ku kuka aikata, wa ya fara zuguwa? Kai ka fara zuguwa, ai kai ma ka sani, tana jiran ka ne ta gani. In dai har oga ya bi to ita ma za ta bi. Don haka yanzu kana tsammani hankali zai baka, an ce uskun anta kafin aka ce wa zaujuka, kuma shaidan ya zo shi ya ci, ita kuma bata ci ba, shi ma ya iya rauni ballantana ita. Kuma yanzu idan curiosity ne na cewa an ce kar a taba, wa ya fi curiosity na cewa abin da aka ce kar a taba sai ya taba? Mace ce ai tafi. Shi yasa mace za ta ce in kin taba a bakin auren ki wallahi sai ta taba. Sai ta ce ta taba, in ta taba ta ce ina ce dai ba, ina ce dai ba a bakin auren nawa ba ne. To shi yasa sai aka jingina laifin gare shi kuma aka jingina tuban gare shi, saboda in yayi ya tuba to ita ma min babu aula za ta bi layi ai. Tunda ta bi ta ci, to in ya tuba ita ma za ta bi ta tuba. An fahimta? Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa zallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi, sai fitar da su daga inda suka kasance a ciki. Wa qulna ihbitu, ay wa qulna inzilu ila al-ard, ku sauka zuwa ƙasa. Nan an ce ihbitu bayan da an ce kula, an hada na uku shine waye? Shi Iblis. Aga sun zama uku. Minha, ku fita daga aljanna. Ba'dukum li ba'din adu, shashin ku suna adawa da sashi, kuna gaba da sashi. Aljani yana gaba da mutum, mutum yana gaba da aljani. Walakum fil ardi mustaqar, a cikin ƙasa ne akwai wurin tabbata, wurin zaman ku. Bi ma'ana maqar, wurin zama kenan. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar kenan. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. To wurin zama shine ma'anar mustaqar. Sai ce to walakum fil ardi mustaqar, ku wurin zaman ku kenan, ba za ku sake dawa nan ba sai in an gama, in kun ci jarabawa a can kwa dawo nan, amma nan ba za ku sake zama haka kawai ba, sai da jarabawa yanzu. Wa mata'un ila hin, kuma akwai jin daɗi amma zuwa wani ɗan lokaci ne jin daɗin zai zo ya katse. Ila hin bi ma'ana ila hinin qita'i ajalikum, zuwa lokacin da ajali zai kare. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, Annabi Adamu sai ya karɓi waɗansu kalmomi, bi ma'ana akhadha kalimatin alqaha rabbuhu ilai, waɗansu kalmomi da ubangijinsa ya bashi su na tuba da istighfari, sai ya karanta su. Fataba alai, sai Allah ya karɓi tubansa. Menene kalmomin nan? Qala rabbana zalamna.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Sai suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, dama ka ce fatakuna min az-zalimin, to kuma mun yi zalunci. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, idan baka mana gafara da rahama ba, lanakunanna min al-khasirin, mu kan mun yi asara ya Allah, mun koma gare ka mun tuba. Fataba alai, sai Allah ya ce na yafe muku. Innahu huwa tawwabur rahim.
Allah shine mai karɓan tuba, shine mai jin kai. Ku duba don Allah jin kai irin na Ubangiji. Yanzu shedan inda lokacin da Allah ya tambaye shi da ya risina ya nemi tuba, Allah ba zai yafe masa ba? Shi Allah girman kai ne baya so, amma laifi kan ya san zaka yi. To Allah yana karɓan uzurin mai laifi, amma yanda yake gane kana da uzuri shine in ka zo kai da na sani kuma ka risina ka nuna shine Ubangiji, kai ne bawa. Allahumma anta rabbi wa ana abdu, shikenan, innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, sai Allah ya yafe. Amma bawa ya nuna ya isa da kansa, yayi laifin kuma ya ce ba zai gyara ba, ba zai, to wannan shine kafirci lamba ɗaya kenan. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim. Qulna habitu minha jami'a, sai muka ce da su duk da haka ku fita daga cikin aljanna, dukkan ku ku sauka. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, yayin da shari'a ta zo mini, ta zo muku daga gare ni. Fa imma ɗin nan, fa din fa'ul fasaha ce, in din kuma shar'iyya ce, ma din kuma za'ida ce, sai aka haɗa su duka aure ɗaya. Fa imma ya'tiyannakum, duk yayin da wato shari'a ta zo muku daga gare ni, wato yana nufi ku je amma zan turo muku shari'a ta raka ku har inda kuke, za ta je ta bi ku. Ya'tiyannakum minni, daga wurina, ba zan bar ku haka kawai ba, zan ba ku manual ɗin rayuwa yadda ya kamata ku zauna, zan riƙa aika muku duk lokacin da ya zo ku karɓa. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, to waɗannan za su zama waɗanda ba sa da tsoro kuma ba sa da baƙin ciki. An gane ko? Walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina, waɗanda kuma suka kafirce kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, ba za su ci ba za su zama su zo aljanna ba. An gane ko? Wancan in suka ci jaraba, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abinda ka ji tsoro ɗin nan, baka so ka fita aljanna, bakin cikin da ka jin nan bayan ka fita, to za a zo a samu in ka je ka ci, amma yanzu ba haka kawai za a samu ba. Da ai annabi Adam ba aiki yayi ba aka bashi, to yanzu sai Allah ya ce ya soke aljanna sai da aiki, kowa zai yi aiki. To haka Allah ya kaddara mana, ga munan kuma yanzu, ga munan yanzu tsuru tsuru da ido, muna nan a duniya, aljanna sai suna kawai. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san Annabi Musa dan gata ne a wurin Allah, don haka yana samun daman abubuwa da waɗansu ba za su iya samu ba. Sai ya nemi cewa shi yana so ya ga Annabi Adamu nan, za su yi magana. Shikenan sai Allah ya haɗa shi da Annabi Adam, suka haɗu. Sai ce yawwa, anta abuna Adam, kai ne babanmu Adam ko? Ya ce ƙwarai ni ne. Ya ce masa ya kamana haka? Anta khayyabta na haka. Ya ce masa, ya ce ya za ka ɓata mana abubuwa haka? Wa akhrajtana min aljanna, kuma ka fito da mu daga aljanna. Kaga yadda ake wahala kuwa zamanin zama fa kenan. Ce muna cikin aljanna, da a cikin aljanna muke, me yasa zaka mana haka, ka fito da mu aljanna, ka kawo mu duniyan nan, ana ta cin kwakwa, ana ta wahala, ana inda ba ruwanka da abin da zaka ci ko abin da zaka sha, fa kula minha ragadan, kuma ba yunwa, ba bukatan sai ka sayo tufafi, inda laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ra, ba yunwa ba tsiraici, komi kyauta ne. Ka zo ka sa muna ta wahala kawai, ya zaka mana haka? Shine Annabi Adam ya ce haba Musa, ce ba kai ne wanda Allah ya magana da kai ba? Ya ce ƙwarai ni ne. Ba kai ne Allah ya zaɓe ka ba har Allah ya baka allon da ya rubuta da hannunsa? Ya ce ƙwarai ni ne. Ya ce haba, kana da ilimi haka, ka zo kana tuhuma ta akan abin da Allah ya riga ya kaddara zai faru da ni tun kafin ya halicce ni da shekara 40. Sai Annabi Musa ya shiru ya ce to haka ne fa, abin da Allah ya kaddara kenan. Dama asalin rayuwar a ina ne? A nan ne. Shi yasa kaddarar Allah sirrin Allah ne, dan adam ba zai iya shiga ciki ba. Wannan abun duka da ya faru tuntunin Allah ya gama tsara kayansa haka zai faru. Amma kaddara za ta sa akwai abin da za a yi kuskure kafin abun ya faru. Shi yasa kuskure ba ƙaramin matsala ba ne. Kuskuren mutum ɗaya na Annabi Adam ya sa mutum biliyan nawa ne yanzu suke wahala.
Yanzu mun kai nawa a duniya? Ha? Ana maka maganan mun kai wajen biliyan 8 ba. Akwai mai jin daɗi yanzu a duniya? Irin wancan daɗin akwai shi? Babu wallahi. Kowa lallaɓawa yake. Sai ka ji cewa kai ne baka jin daɗi, in ka gaya wani, in ya gaya maka nasa, sai ka gane wallahi kai naka mai sauƙi ne. Duk duniya haka ake ciki. Innaka kadihun ila rabbika kada'an. Muna na ana ta ɗawainiya malam. Saboda haka ƙaddara ce da Allah ya tsara. Annabi Adam ya sauko, walakum fil ardi mustaqar, ce nan ƙasa shine wurin zaman, wa mata'un ila hin, sannan za ku ɗan ji daɗi zuwa wani lokaci. Amma a cikin wannan ɗan zaman naku ne za ku nemi yadda za ku dawo nan. Duk wanda ya bi hanyar da zai dawo nan zai zo, wanda bai bi ba kuma ba zai zo ba. Ula'ika ashabun nar, wayannan wuta za su je. Duk wanda ko dai ka zo nan ko ka je wuta, amma ba za ka tsaya haka kawai shiru ba. Hum fiha khalidun, kuma an shiga wutan za a yi ta zama a ciki, kamar yadda anan za a dawama, can ma za a dawama. Allah ya sa mu dace. To daga jin nan kun san akwai fa'idoji ko? Ga kuma bashin wanda ake bin mu na jiya. Na jiya mun yi 10 daga cikin guda 20, na yau din ma akwai guda 25. Yanzu dai bari mu yi ƙoƙarin ƙarasa na jiya, in ya so mu bar na yau ya zama jinga. A cikin mun ji falalar mala'iku. Mala'iku suna da daraja a wurin Allah wajen tsananin son ibada. Su da kan suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wannan ba sun faɗa wa Allah ne ala sabili liftikhar ba, a'a, sun faɗa wa Allah ne ala sabili limtithal, su nuna wa Allah tabbas fa su har yanzu fa suna nan akan ibadan nan, ba za su daina ba. Ba suna nuna wa Allah mu ne masu kaza don haka a bamu, a'a, ba gadara suke wa Allah ba, su kan suna rena ibadar da suke yi. Ga ƙasa nan a bamu mu je mu ci gaba da maka bauta, ba wanda za su saba maka ba. Mala'iku suna da daraja. Fa'ida ta gaba ita ce falalar Annabi Adamu da zuriyarsa. Wayannan darajar da mala'iku suke da ita da wannan ibadar da suke yi, amma Allah ya ce ku yi masa sujada. Babanmu mu ‘yan Adam, mala'ika, ka dubi ƙarfinsu, ka dubi darajarsu, ka dubi matsayinsu, ka dubi yadda Allah ya rinka faɗan matsayinsu da darajarsu, amma Allah ya ce su yi sujada wa babanmu. Ko wannan kaɗai ya ishe mu da za mu ji mu ‘yan Adam wallahi Allah ya girmama mu. Allah ya ce wa mala'iku fa su yi mana sujada, tunda in sun yi wa babanmu ai kamar sun yi mana ne. Wa bil adama suka yi sujada, irin mu mai tsoka da jiki irin naka, yana tsaye kyam, mala'iku sun kwanta ƙasa suna masa sujada. Ha, ba wani irin girmamawa ne ɗan adam Allah bai masa ba. Amma ɗan adam wai don bai samu kuɗi ba sai ce rabbi a hanani, Allah ya wulaƙanta ni akan kuɗi. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan, sai ce Allah ya wulaƙanta ni wai don bai samu kuɗi ba. Me kake so Allah ya maka fiye da wannan? Fa'ida ta gaba ita ce Allah ya ce wa mala'iku ga daraja su yi wa annabi Adam sujada. Wai da bil adama da mala'iku wanne ne fi daraja ne a wurin Allah? Da jinsin bil adama da jinsin mala'iku, wanne ne ya fi daraja a wurin Allah? Wanne ne ya fi girma da daraja da matsayi da kima? Bil adama ne ko mala'iku? Mala'iku dai ba su taɓa saɓon Allah ba, kuma ba za su taɓa saɓo ba, kuma kullum bautawa Allah suke, kuma Allah ce su masu daraja ne. Bal ibadun mukram. Mu kuma Allah ce walaqad karramna bani adama, mun girmama shi. To wanne ne yafi? Nan an yi saɓani ne. Mu'tazilawa da su da falasifa da waɗansu su suka ce mala'iku sun fi daraja. Ƙaulan wahidan mala'iku sun fi daraja, saboda mala'iku ga abubuwan da Allah ya faɗa a kansu, kuma ta ya za a yi kai daraja kana saɓo? Wace daraja za ka yi kuma? Ga waɗanda Allah yake aikansu, duk abin da ɗan adam zai yi sai da taimakon mala'iku, wayannan ai sun fi. Amma Ahlus sunna suka ce a'a, mutanen kirkin cikin mutane sun fi daraja sama da mala'iku gaba ɗayansu. Mutanen kirki yana nufi da salihan bayin Allah da waliyan Allah da annabawan Allah, waɗannan kulluhum khairun minal mala'ikati ajma'in, dukkansu sun fi mala'iku. Saboda a cikin bil adama ne ake samun annabawa, babu kuma wata daraja a duniya kamar ta annabta.
Sannan a cikin bil adama ne aka samu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi ibn Salam ya ce ma khalaqallahu ahadan akrama alaihi min Muhammad. Allah bai taba halittar wani da yake da daraja a wurinsa kamar Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ce mishi ko mala'iku, sai ce kai na ce muku ta yaya za ku haɗa da wanda aka ba shi gangan jiki da tsoka, yana jin gajiya, yana jin wahala, yana jin wane ne, amma ya tsaya ya ce ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Ka haɗa shi da waɗanda kun fayakunu aka ce ku zama, sai suna yi su ma ba sai sun ji suna yi ba, wa hum la yasamun, ba sa gajiya. Ga wanda zai iya gajiya amma ya tsaya ya har kafarsa ta tsage, duk wanda yana yi don ya gode. Ma khalaqallahu ahadan akrama alaihi min Muhammad. Yace Allah bai halicci wani da yake da daraja kamar Muhammadu ba. To wannan Muhammadun daga cikin mu yake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Shi mala'ika ne? Wannan kyautar da Allah ya bamu a ce jinsin mu da fata irin tamu dan adam shine Muhammadu Rasulullah. A wannan kadai daraja ce da ta wuce kowane mala'ika wallahi. Shi yasa in ka zama mai daraja sai Allah ya sa mala'iku su zama masu maka aiki, masu maka hidima. Sai ka je gidan karama, sai Allah ya sa mala'iku ya dukhuluna alaihim min kulli babin salam. Kowace ƙofa ta aljanna mala'iku ne za su rinka shigowa suna sallama, me kuke so mu kawo muku, me kuke so mu muku. Sun zama masu maka hidima. Amma dan adam zai hidima mala'ika ne? Kaga darajar dan adam in ya riƙe darajarsa sai ya fi mala'ika, amma in ya zubar da darajarsa kuma sai ya fi shedan ma, sai ya fi shedan ma muni. Saboda ranar kiyama za a tashi a cikin wuta, shedan zai tashi ya yi jawabi wa 'yan wuta. Kaga shi zai samu ma yi wannan magana, kai ka isa ka ba samu ma ka yi magana. Kaga shedan ma dan adam sai ya zama asfala safilin in ya saba wa Allah. To gaskiya fa'idojin nan akwai yawa, za mu tsaya a nan. Gobe da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.